A wannan shekarar muna cika shekaru 50 na kafa wannan jami'a ta Maiduguri. So a wasu abubuwa da za mu yi shine mu yi murnan wannan zagayowar shekara 50 ɗin. So banda bikin yaye ɗalibai, akwai wasu kamar lecture da za a yi da kuma karrama wasu mutane, za a ba su digirin girmamawa, da kuma wasu profesoshinmu da sun shekaru su ma za a ba su mukamin emeritus. Ganin kuma muna tsammani insha Allah shi mataimakin shugaban ƙasa ma zai zo, da ke shi ma wannan jami'ar shi ce, zai zo ya yi jawabi na musamman a ran Asabar insha Allah. Banda haka kuma za mu zo mu yi gidauniya na taimako da ake cewa endowment fund na university don shi ma ran Asabar insha Allah.
Shekaru 50, wani nasarori za a iya cewa wannan jami'a ta cimma?
Nasarori ba su da adadi, da ke yadda muka sani jami'a wajen koyar da ɗalibai ne da yi musu da kuma research. So cikin shekaru 50 mun yaye ɗalibai ɗaruruwa dubbai da suna nan kuma suna gudanar da al'ummar a dukkan fannoni, ba cikin ƙasa kaɗai ba, har a ƙasashen waje. Kuma kowa ya san ɗaliban University of Maiduguri suna nan suna da bijinta ko ina suka je, in likitoci ne, in engineers ne, ana neman su because wannan training da suka samu don. So shekaru 50 gaskiya ba laifi. University ta yaye ɗalibai, ta yi researches daban-daban wanda kuma yana taimakawa ci gaban ƙasarmu da ma duniya gaba ɗaya.
A cikin wannan jiha ta Borno an samu matsalolin tsaro da aka kwashe kusan shekaru 17 ana cikinsa. Ta yaya wannan jami'a ta iya tsayawa da kafafunta ba tare da ta rufe ko da kwana ɗaya ba?
To, babban abu dai za mu ce Allah ma dai ya taimaka mana haka, amma kuma za mu ce muna godiya ma dukkan ma'aikatan cikin jami'an because jajircewarsu ne yasa duk da dai rashin tsaron sun zauna sun ci gaba da koyarwa da ayyukansu. Amma kuma banda haka muna akwai taimakon jami'an tsaro da muke aiki da su, daga SS ne da police ne da sojoji ne da kuma state government da kuma federal government. Duka gaskiya sun iyakan ƙoƙari su ga cewa an kare jami'a. So alhamdulillah, haka ne ya sa muka ci gaba da abubuwanmu har aka zo aka fara samun lafiya insha Allah.